A gare su saboda abin da suke rubutawa. Azaba ta tabbata a gare su kan kuɗi da suke samu ta irin wannan hanya. Saboda haka wannan bai dace ba. Akwai wani asirin suratu Yasin, za ga an rubuta Yasin wal Qur'an al Hakim, sai a ce ga maganinta. Innaka laminal mursalin, sai a ce ga maganinta. To abin mamaki, da aka kawo wata aya, ko ta ɗaya ce ko ta biyu na manta, da aka kawo kamar innaka laminal mursalin, sai aka ce tuktabu asharu marratin. Kaga wannan larabci ne, ana rubuta a kafa 10. Wa tughsalu bil ma'i, daga jin wannan larabcin, larabcin kasa Hausa ne, ana wankewa da ruwa. Wa kaza wa kaza, dai ya faɗa abin da zai faɗa, kuma can gaba sai ce a haɗa da kaucin rimi da Hausa, saboda wannan ba zai faɗa a larabci ba. A haɗa da kaucin rimi. Da ya kawo wata ayar kuma a gaba, ita kuma sai ce a rubuta kafa kaza, duk da larabci ya faɗa, kuma da ya zo gaba sai ce a haɗa da fatar mage, da ayar Alkur'ani, kuma a haɗa da wannan sunan ya Shamsa ya Ilu ya Sami'u. Shamsa ya Ilu kaga sunan aljani ne, kuma an sa masa Sami'u, wanda Sami'u sunan Allah ne. Wannan shirka ne, shirka ne. Mutumin da ke wannan yana jefa kansa cikin abin da zai iya fitar da shi daga musulunci. Ya kamata mu kiyaye. Alkur'ani an saukar da shi ne don ya zama shiriya ga mutane. Abin da ke cikin sa umarni da hani. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Qur'ani bayani ne na shiriya. Aqimus salata, ku tsayar da sallah. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, bayar da zakka kenan. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu, azumi kenan. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa azzin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amik. Aikin haji kenan. An gane ko? Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, bautar Allah shi kadai kenan. Wa bil walidaini ihsana, kyautata ma iyaye kenan. Wa bizil qurba, kyautata ma dangi. Har zuwa ƙarshen abin da ayoyin Alkur'ani suka yi maganar manufar saukar da Alkur'ani. To idan muka kiyin waɗannan al'amura, sai muka ɗauki Qur'ani muka mai da shi kamar wani ɗakin sayar da magunguna, kaza yana maganin kaza, kaza yana maganin kaza, mun kautar da Alkur'ani daga manufar da Allah ya saukar da ita. Masu irin wannan su suke bayar da mummunan sako ga musulunci. Wanda zai shiga musulunci sai ga addinin musulunci addini ne ba gidajen addini, wanda ya ginu akan a rubuta gawayi a sha, da wani shashatau, da wani hatimi na ba gaira ba dalili. Kuma abin da ke ciki fa, idan aka nuna maka wani hatimin, lambobi ne na larabci ko bakaken larabci, huruful hijaiyya, ko waɗansu lambobi ɗaya, biyu, uku da sauransu. Shine kawai abin da ke ciki. Yanzu misali nan gudun ga wani hatimi nan da za ku iya gani, gaba ɗaya lambobi ne na larabci. Ba bambanci tsakanin ka rubuta wannan lambar da larabci ko da boko. Nan gurin 306, gaba 41, gaba 371, gaba 66. Menene 66? Oho, 49, 306, 66, 371. Idan haɗa nawa kenan? Shi ne kawai abin da ke ciki. Wallahi masu wannan 'yan damfara ne, 'yan damfara kenan, 'yan damfarar addini, wanda suke cutar da addini sama da amfanar da shi. Ba abin da suke jawo wa musulunci na amfani sai cutar da shi, domin suna yin karere su jingina wa addinin, su jingina wa Allah, su jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su hana mai son ya fahimci addini hakikanin me ya addinin. Duk wanda yake da buƙata, ba iyakance maka wata aya a cikin Alkur'ani ba ce sai ita. Kaga hadisai ingantattu sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi girman sura a cikin Alkur'ani suratul Fatiha, ba surar da tafi ta falala. Wannan hadisi ya zo akan haka cikin Sahih Bukhari. Mafi girman sura kenan. Mafi girman aya ayatul Kursiyu, ba sura aya da tafi ta falala a daidaikun ayoyi. Hadisi ya zo cikin Bukhari akan wannan. Daga nan akwai ƙarshen suratul Baqara, amana rasul zuwa ƙarshe, hadisi ya zo akan wannan cikin Sahih Muslim. Ayoyi 10 farko na cikin suratul Kahf, hadisi ya zo akan su da falalansu. Qul huwallahu ahad, hadisi ya zo akan ta da falalanta cewa idan mutum ya karanta ta kamar ya karanta ɗaya bisa ukun Alqur'ani. Wata rana Annabi ce da sahabbai, wa zai karanta ɗaya bisa ukun Alqur'ani cikin daren nan? Sai suka ce, yo, waye sai iya karanta ɗaya bisa ukun Alqur'ani?
Sai manzo Allah ce da mutum zai karanta qul huwallahu ahad daidai yake da wanda ya karanta ɗaya bisa ukun alqur'ani. Duk wannan ga falalarsa ta zo. In zaka roki Allah ko zaki roki Allah, abinda ake buƙata natsuwa, kuma ki samu kanki cikin hali na kamala. Mutum yayi tsarki, yayi alwala, ya fuskanci alqibla, ya karanta wani abu na alqur'ani, ya yi tawassuli da alqur'ani. Izo ɗaya ka karanta, izo biyu ka karanta, ba sharadi ba ne sai ka soke qur'ani. Suratul Baqara ka karanta, Ali Imran ka karanta, Tabara ka karanta, duk surar da ka karanta ka ce ya Allah, albarkacin wannan sura taka wadda ka saukar cikin littafinka, ya Allah ka biya mun buƙata kaza. Magana ta riga ta kare, ba sai ka je ka 313. Duk damfara suke, sai su ba mutum wani lissafi wanda sun san ba zai yi ba. To kuma su sun gina mutane ne akan jahilci, saboda su mutanen mu idan ka faɗa musu abu mai sauƙi ba sai suke ganin ba shi. Yadda a duniya sai suke mu'amalantar Allah irin mu'amalar da ake wa mutane. Kaga akwai mutane da a duniya wanda ba sa baka abu sai ka nace musu, sai ka sha wahala, sun jiga ta ka sannan su baka shi. To sai suka ɗauka shi ma Allah haka ke, sai an sha wahala. Wanda kuma shi Ubangiji ta Allah ba daidai ke da mutane ba, ba ka kiyasin Allah da mutane. Da haka da ka ce mutum je karanta suratul Fatiha ka roki Allah, Allah zai biya ma bukatun ka. Je karanta qul huwallahu ahad, je karanta amanar rasul, je karanta kaza, ka faɗa masa waɗansu ababai, sai ga to ai wannan gidan kowa da akwai, kowa zai iya. Haka wani da ya zo ce ai masa addu'a, ya ce a kaga addu'a kai za ka yi, ni zan taimaka maka ne. Idan dare ya raba tsakiyar kashi 1 bisa 3 na dare na ƙarshe ɗin nan, ka tashi ka yi sallah ko da raka'a biyu ne, ka karanta suratul Fatiha dan ta fi kowace sura falala cikin Alqur'ani, ka hada da qul huwallahu, ka hada da amanar rasul, ka yi wa annabi salati, ka yi istighfari, ka roki Allah, Allah zai biya maka bukatunka. Sai ce wannan kadai? Fatiha, ayatul kursiyu, salatin annabi, ganin kowa ma yana yin wannan. Sai je faɗa wani irin malamin nan yan tsubu, da ya ji sai ya gane cewa eh, ya gano abin da yake so a faɗa masa mai wahala. Sai ce to ni zan baka wata addu'a da zaka yi, in dai har zaka iya, to da kayi ta yadda ka san yankan wuka. Abin da zaka yi shine ka tashi daidai lokacin da dare ya raba tsakiya, ba ƙari ba rage tsakanin abin da ya ragowa na dare da wanda ya wuce. Kaga farkon wahala kenan. Wani lokaci ne, ƙarfe nawa kenan? Farkon wahala kenan. Yace to sannan zaka karanta kul huwallahu 1111, lakar ja'akum 1111, wace ce wace ce 1111. Kuma ka san ayat za ka karanta su sai in kai alkafura, ka yi tsayuwar mashi, irin abin nan da yara suke yi, ka yi tsallaka na kan hannayenka, kafafunka na sama, har ka sauke gaba ɗaya. Kaga ba zai iya ba. To kaga a nan gurin ba za ka iya ba, ba za ki iya ba. Don malamin da ya faɗa miki wannan cewa in kin yi wannan bukatun ki za ta biya, ba za ki iya ba. Karshe abin da za a yi shine sai ku yarjejeniya. Yanzu ya zama dan kwangilarka ko dan kwangilarki, sai a yi signing na contract din, a biya shi kuɗin da zai je, ce ai ba komai, za mu sa a yi. Kai kuma sai ka ɗauka a cikin wannan wahalar a nan biyan buƙata yake. Wallahi duk karere ne kawai waɗansu malamai suke damfaran bayan Allah maza da mata. Allah ya tsare mana addinin mu. A yi haƙuri, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 39, haka ne ko? Mun faro daga faɗin Allah ta'ala wa laqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an iqzi fihi fi tabut faqdhi fihi fil yammi falyulqi al yammu bis sahil ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala ayn. Ubangiji ta'ala yake cewa da Annabi Musa, dama mun yi maka wata ni'imar daban, shine yayin da muka yi wahayi na ilhama zuwa ga mahaifiyarka, irin abin da muka yi mata wahayi na cewa idan ta haife ka tana jin tsoron kar a zo a kama ka a yanka, ta sa ka a cikin akwati ta kulle, ta jefa wannan akwatin a cikin ainihin teku, tekun kuma zai kai wannan akwatu gefe, kuma daga ƙarshe za a tsinci wannan akwatu a kai gidan Fir'auna, ko Fir'auna ne zai rene ka. Allah ke cewa na sanya maka ƙauna ta musamman daga gare ni, sannan kuma na yi maka haka ne litusna ala aini, dan a tarbiyyance ka ƙarƙashin kulawa ta, ƙarƙashin wato ainihin kiyayewa ta. To shine za mu tashi aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.